Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na hukunce-hukuncen juyayi. A shirin da ya gabata muna magana akan hanyoyin da imaman Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suka bi don wanzar da mazlumiyya ta Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Imamu Sajjad, al-Imamu Ali Zainul Abidin alaihi salatu wassalam, mun ga yanda ya bi hanyar kuka, ya zama wannan kukan da yake wata da'awa ce, wani tabligi ne ta hanyar kuka don isar da mazlumiyya ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Za mu ga shi kuma ɗansa Imamu Bakir alaihi salatu wassalam, shi kuma yayayi. Tun da mu a wajenmu ababen koyi su ne suwa? Su ne imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam. Su wane ne za mu karɓa daga gare su? Su ne iyalai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, imamai, imaman shari'a. Su wane ne za su nuna mana ga yadda za mu yi addinin nan? Su ne iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Imam Sajjad, wanda a gabansa aka yi Ashura, sai ya nuna mana yadda za mu raya juyayi, in ba za mu iya wancan ba mu wannan. Imam Sajjad shi kuma shi ne ɗa na Imam Hussein alaihi salatu wasalam, wanda yake shi ne imami bayan Imam Hussein. To ɗansa kuma imami na gaba kenan, al'imamu Muhammadu al-Baqir, shi kuma yayayi. Imam Baqir alaihi salatu wassalam shi ma ya bi wata hanya, ya bi hanyoyi daban-daban saboda waccan tsangwama da ake yi wa Imamu Sajjad, tunda lokacin da aka kashe Imamu Husaini, to fa ba a bar iyalan manzon Allah sun yi sakat ba. An ƙara bibiyar su da sa musu ido da nuna duk wani motsi da aka ga sun yi, za a kashe su, a kashe mabiyansu, a ci zarafin iyalan gidan manzon Allah. Mutum dai na san anan ba zai ce ba haka bane, saboda menene? Wanda ya fi Imamu Zainul Abidin ya ga yadda aka yi da shi Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Kai kafinsa ya ga yadda aka yi da Imamu Hassan, kafinsa ya ga yadda aka yi da Imamu Ali, kafinsa ya ga yadda aka yi da Sayyida Zahra, kafin su mun ga yadda aka yi ta'amuli da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a lokacin da zai wafati. Saboda haka wannan al'amari mun san cewa a cikin imaman nan gaba ɗaya babu wani wanda aka kiyaye alfarmarsa ta yadda ba za a iya yi masa duk irin cutarwar da za a yi masa ba. Wannan ya sa waɗannan imamai na Ahlul Baiti duk irin yadda za su yi da duk irin hanyoyin da za su bi na kare kansu daga darar da zai same su, ko ya samu mabiyansu, ko ya sami iyalansu, ko ya samu al'umma, sun bi sun kiyaye, sun kauce. In kaga an ƙaddamar musu an cutar da su, to shi mai cutar da su ɗin ne ya dage, ya dage, ko ta halin ƙaƙa sai ya cutar da su ba tare da yana da dalili ba. Wannan tasa Imamu Bakir alaihi salatu wassalam shi ma ya kasance shi ma tabi'i ne, domin ya ga kakansa sahabi Imamu Ali alaihi salatu wassalam. Imamu Bakir a nan gurin yake cewa duk a lokacin da yake ya zamanto cewa ya ga mutane saboda sun yi ƙoƙarin sun zo a lokacin da na farko tsangwaman nan da ake yi wa Ahlul Baiti tana nan, amma a lokacin akwai nau'i na su kuma sun yi rauni. Ita daular Banu Umayya ta yi rauni domin tana fama da bore daga ɓangaren Abbasiyawa. To a wannan lokacin Imamu Bakir da dama-dama Imamu Bakir har zai iya haɗa majalisi. Kun ga daki-daki da muke faɗa ko? Wato Imamu Sajjad idan bai iya haɗa majalisi ba, to yanzu Imamu Bakir shi kuma lamarin ya ɗan yi dama-dama, zai iya haɗa majalisi. A lokacin yake ya zamanto cewa daga ciki Abin da Imamu Bakir yake, yakan kira mawaƙa sha'irai akan su yi waƙa akan iyalan gidan manzon Allah, domin mawaƙa da kuke gani a cikin addini suna da rawa mai girma da suke takawa wajen isar da saƙon Allah. Shi isa mawaƙi idan ya amfani da wannan basira da Allah ya hore masa ta waƙa, to yana da hanyar da zai iya isar da saƙo cikin sauri, wanda tana iya mai wa'azi, mai lakca, mai jawabi ya zo ya sauƙi, ya zo ya awanni, saƙon da mai jawabi mai lakca zai awanni bai isar ba, mawaƙi cikin waƙa ta minti 10, minti 5, ƙasa da haka, sama da haka, sai kaga ya isar da saƙo. Mutanen da ba su da jumirin su saurari wa'azi ko su saurari karatu ko su saurari jawabi, sai kaga saƙo ya isar musu ta hanyar waƙa. Imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam ba su yi wata wata ba, suna ƙoƙarin su samu duk wata hanya wacce ba za ta jefa su a haɗari ba, ba za ta jefa mabiyansu a haɗari ba, ba za ta jefa dukiyarsu a haɗari ba, ba za ta jefa mutuncinsu a haɗari ba, ba za ta jefa jininsu a haɗari ba, sai su bi ta domin su isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan tasa Imam Bakir alaihi salatu wassalam ya shirya majalisi, yana zaune a majalisi sai ya zamanto ake cewa ya zamanto ga Kumait, wani sha'iri, wannan babban sha'iri Kumait wanda aka san shi da ainihin ƙauna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama da kuma iyalan gidan manzon Allah, wanda yake wa manzon Allah da iyalan manzon Allah waƙa. A wannan lokacin Imamu Sajjad yake cewa ina Kumaitu yake? Kumaitu, zo kai mana waƙa, zo ka waƙe iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kumaitu da ya zo yake raira baituka yana cewa wa qatilun bitafi ghudira minhum baina gawga a ummatin wa ta'ami. Yake magana akan cewa ai ishara zuwa kan Imamu Hussein alaihi salam aka yaudare shi, ma'ana hudura nan aka yi masa gilla, aka kashe shi bisa kisan gilla. Aka kashe Imamu Hussein a wannan guri na Karbala wanda ana ce masa Tsaf, daga cikin sunayen Karbala shine ardu Taffi. A wannan yake cewa da Imamu Sajjad ya ji wannan, da Imamu Bakir ya ji wannan baiti na Kumait, sai yake ce masa laukana indana malun la'atainaka lakin laka ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Hassan ibn Thabit la zilta mu'ayyadan bi ruhil qudus ma dhababta anna ahlal bait aw ma dhababta anna ahlal bait. Da Imam Bakir ya ji wannan baitoci da waƙoƙi da Kumaitu ya yi a kan faɗar musiba ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam, sai yake cewa da muna da dukiya, laukana inda na malun la'atainaka, da muna da dukiya da mun baka, walakin laka ma qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi, amma za mu kai ma irin abin da manzon Allah ya faɗa kana da shi, ya gaya wa Hassanu dan Thabitu. Kowa ya sani Hassanu bin Thabit babban sha'iri ne na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda zai zo ya yabi manzon Allah. Manzon Allah ya ce masa lazilta mu'ayyadan bi ruhil qudusi, cewa kai waƙan nan Hassanu, ai mala'ika Jibrilu idan shine ruhul qudusi kenan a wata fassara, in kuma a wata fassara da aka ce ruhul qudusi wani mala'ika ne wanda ya fi mala'ika Jibrilu girma, ala ayi halin dai ruhul qudusi wannan babban mala'ika na Allah wanda yake tare da waliyan Allah, to kai wannan waƙa din ruhul qudus yana tare da kai. Ma zababta anna Ahlul Bait, mutukar ka zo ka kare mu Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, to lallai mutukar ka kare Ahlul Baiti, to mala'ikan nan ruhul qudusi yana tare da kai. Wannan a cikin Misbahul Muhtajid shine a shafi na 713 wannan magana ta Imam Bakir alaihi salatu wassalam ya zo.
Shi ma kun ga kenan yanzu hanya ta Imamu Bakir ita ce ya samu damar da ma har zai iya shirya majalisi, har za a iya zama, har a zo a yi waƙa, har ya faɗi magana wacce Imamu Sajjad fa bai samu ba. Shi ma a daidai irin abin da ya samu sai ya yi haka. Ɗansa shi ma Imamu Sadiq yayi, za mu ga shi ma ɗansa Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam ya kasance shi ma yana cikin wannan dai tsangwama ta mahukunta. Ya tarar da cewa yanzu kuwa Abbasiyawa sun zo suna da rauni, ba su da ƙarfi a ta yadda zai zamanto cewa komai da komai sun iya sa ido a kansa, amma duk da haka dai akwai zalunci, akwai barazana. Shi ma Imamu Sajjad da Imamu Bakir, kamar yadda muka gani, da Imamu Sadiq a nan, duk abin dai abu ɗaya muke faɗa cewa kowannensu yana ganin menene zai iya a wannan lokacin. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam me yake yi? Shine a lokacin Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa, yana yabna Wahab, ya ce ya kai dan Wahab. To kun ga matakai matakai ko can Imamu Sajjad sai a cikin gida ma ba zai iya yi ba, sai dai ya ta kuka. Shi kuma Imamu Bakir ta kai zai iya ainihin wato har shirya majalisi. To shi kuma yanzu Imamu Sadiq da ya zo, abin ya tumbatsa ya wuce haka, har zai iya sawa a tafi ma a ziyarci Imam Hussein alaihi salatu wasalam. Yake cewa yabna Wahab, ya kai dan Wahab, zuril Husaina min ba'idin aqsa wa min qaribin adna. Ya kai dan Wahab, ka je ka ziyarci Imam Hussein ko da daga guri mai nisa ne, ka tafi ko dai ka yi tattaki komai nisan gurinka, ko dai ka tafi daga duk nisan duniyan da kake ka ziyarci Imam Husaini. In kuma ba zai yiwu ka ziyarce shi ba, kai masa ziyara ta nesa. Ya ce wa min qaribin adna, in kuma kana kusa, to kana kusan ma ka je ka ziyarci Imam Husaini alaihi salatu wassalam. Wa jaddidil huzna alaihi, ka sabunta bakin ciki akan Husaini. Wa akthiril buka'a alaihi, ka yawaita kuka akan Imam Husaini alaihi salatu wassalam. In Imamu Sadiq ya faɗi haka, thumma baka Sadiq alaihi salam, sannan sai Imamu Sadiq ya kuka hatta menene, hatta khadadat lihiyatuhu, har sai ya zamanto har sai gemunsa ya jike da kuka, bidumu'ihi, da hawayensa na kuka. Walam yazal hazinan ka'iba, Imamu Sajjad ba zai gushe ba yana cikin baƙin ciki, yana cikin damuwa, tula yaumihi, tsawon ranarsa, saboda Imam Hussein alayhi salam. Mai ruwa yake cewa wa ana abiki libuka'ihi, ina yin kuka saboda kukansa, wa ahzanu li huznihi, kuma ina baƙin ciki saboda kukan da saboda baƙin ciki na Imamu Sajjad, na Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam. Ina baƙin ciki da baƙin cikin Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam. Wannan yake ƙara nuna mana irin yadda usulub na imamai yake, suna yin iya abin da zai yiwu ne. Idan suka zo al'amarin nan na Imamu Husaini da magabatansu da suka gabata, suna duba me zai yiwu. Idan zai yi wasu wa'azi, su yi wa'azi. In zai yi wasu kuka, su kuka. Idan zai yi wasu tara mutane su yi bayani, sai su tara mutane. Duk wannan hanyoyi ne suke koyar da mu. Imaman nan ababen koyinmu ne, mu ɗau ɗaya bayan ɗaya, kowa a lokacinsa, sai mu ga yanzu lokacinmu lokacin irin lokaci ne irin na Imamu Sajjad, lokacinmu lokaci ne irin na Imamu Bakir, lokacinmu lokaci ne irin na Imamu Sadiq. Sai mu tasarrufi irin yadda imamin nan ya yi a da ya samu kansa, sai mu tasarrufi irin tasarrufin da wannan imami ya yi da ya samu kansa a wannan lokaci. Wannan ita ce koyarwa ta iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Imamu Sadiq alaihi salatu wassalam yana cewa innal buka'a Wal jaza'a makruhun lil abdi fi kulli ma jaza'a ma khala al buka'i ala al Husayn ibn Ali alayhi salam fa innahu fihi ma'jurun. Yace ai haƙiƙa yin kuka wal jaza'a da tsananin baƙin cikin da mutum zai kasa yin haƙuri, makaruhun, ba a so mutum ya yi, lil abdi, ba a so bawa ya yi, fi kulli ma jaza'a, duk wani abu da zai sa mutum ya tsananin baƙin ciki ya kasa haƙuri, to ba a son mutum ya ƙin haƙuri akan abu. Yake ta ma khalal buka'i ala Husaini, amma banda kuka akan Husaini alaihi salatu wassalam, fa innahu fihi ma'ajurun, domin shi kuka da jaza a cikin lamarin Imam Husaini in kai lada za a baka, abu ne wanda yake mustahabbi. Akwai wani mawaƙi wanda yake makaho ne, ana ce masa Abu Harun. Wannan Abu Harun wanda al-Muhaddith al-Qummi ya kawo wannan tarihi ko wannan riwaya, yake cewa Abu Harun wani mutum ne wanda ya kasance makaho ne amma babban mawaƙi ne, kuma yana daga cikin sahabbai na Imam Sadiq alaihi salatu wassalam. Wani lokacin yakan karanta marsiya ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam. A wannan waƙar tasa yana faɗan zalunci da mazlumiya ta Imam Hussein alaihi salam. Wata rana yake cewa na je wajen Imam Sadiq, sai Imam Sadiq yake cewa ya kai Abu Harun, wannan waƙa da kake yi ta Imam Hussein tashi ka karanta mana ita, ka yi ta mu ji, ka yi ta mu tuna da Imam Husaini, mata ma a bayan labule na Ahlul Baiti da sauran shi'ar Ahlul Baiti su ma su jiyo. Kun gani kamar yadda nake faɗa, al'amarin ya bunƙasa mataki mataki, daga kuka zuwa a yi taro a cikin gida. Yanzu ta kai Imamu Sadiq yana da damar da zai iya ya tara wasu mutanen ba iya ahalin gidan ba, har da wasu sashi na shi'arsa, ya raya al'amarin Imamu Hussein alaihi salatu wassalam. Har akwai haɗu, akwai mata, akwai maza, mata suna bayan labule suna jin me ake cewa, ana yin waƙa ta Imamu Hussein alaihi salatu wassalam, ana waƙar juyayin Imam Husaini, kuma ana jiyowa, mata suna jiyowa suna bayan labule. Wannan al'amari kenan ya ƙara bunƙasa mataki-mataki. Haka wannan Harun, Abu Harun ya tashi ya waɗannan baitoci na Imam Hussein alaihi salatu wassalam. Wannan yake ƙara nuna mana cewa ashe lallai kenan imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam gaskiyar magana sun san lokacinsu. Iyalai na Ahlul Bait alaihi salatu, imaman shari'a, sun san wani irin ta'amuli ya kamata su yi da zamaninsu. Imamai na Ahlul Bait alaihi salatu wassalam sun san wani irin matakai za su bi su isar da sako, kuma sun kare al'ummarsu, sun kare kansu, sun kare mutanensu. In kaga an far musu, an cutar da su ko an kashe su, a'a, maƙiyan nasu ne. Suna da maƙiya masu tsananin ƙiyayya ta yadda kullum ko imamanmu suna kwance suna jin tsoron su, ba sa iya daurewa har sai sun bi su sun yau sun bi ta hanyar makirci ta yadda za su halaka su, saboda yadda suke da tasiri a cikin al'umma ko da ba su yi magana ba. Saboda ƙurewar lokaci za mu dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.